Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. A na duba saƙonni, akwai waɗanda suka yi tambayoyi masu karo da juna akan abin da ya shafi ƙunar wuta. Ƙunar wuta, kina aiki ne mai ya zube miki, ko kuma ruwan shayi aka dafa ya kware ma yaro, ko kuma wani abu ne ruwan zafi na wanka kafin a juye aka zame ya zube a kan yaro ko a kan ki, ko wutar ce ita karan kanta ta kama ki ko ta kama yaro. To amma shi wannan taimako da za mu ba da shi ne ake kira taimako na emergency, na yanzu yanzu. Idan aka yi wato rashin sa'a waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da na lissafa suka faru, to akwai abubuwan da ake amfani da shi wanda a lokacin za a yi amfani da shi ta samun sauƙi da waraka. Shi yasa muke baku bayanin cewa akwai abubuwa da dama da ya kamata a riƙa aje su a gida, waɗanda ba wai sai abu ya taso ba, musamman irin su zuma, su habbatus sauda, su zaitun da sauransu, suna da amfani a cikin gida. Akwai abubuwa da za su taso, maimakon a ce za a tafi asibiti ai kaza, to za ku iya haɗawa ku yi amfani da shi. Yanzu duk wanda yake fama da aka samu wannan matsala ta ƙunewar wuta, ko na ruwan zafi ne ko na wuta ne, abubuwa rak guda biyu za a haɗa a lokacin ruwan yana kwarewa ko wutar tana kamawa, sai a haɗa su a yamutsa su sai a shafa. Insha Allahu rabbi ba za ta tashi ba wutar, kuma gurin ba zai koyi wani abu makamancin haka. Waɗannan wasu abubuwa ne, su ne: na farko akwai zuma, sannan akwai albasa. To abin da ake so shine za a ɗauki albasa a jajjaga ta, a jajjaga ta, sai a matsa ruwan. Bacin an matsa ruwan, sai a ɗebi zuma a zuba a cikin wannan ruwan albasa, sai a juya a yamutsa, a yamutsa. Duk inda ƙonawar nan, inda ruwan zafin ya zube ko me ya zube, sai a ɗibi wannan abin sai a shashafa, a shashafa. In Allah ya yarda ba za ta tashi ba, kuma ko da ta tashi ba za ta yi irin muguwar tashin nan ba, kuma gurin ba zai lalace ba. Insha Allahu rabbi. Wannan shine kaɗan daga cikin tambayar da kuka yi kuka tutturo, kuma na ga sun daɗe da turo saƙonnin. A yi haƙuri, yanayin aiki ne. Idan muka yi bincike kuka kawo a tambayoyinku, za mu duba mu ga me ya dace mu gaya muku sai a haɗa. Allah Ubangiji ya warkar da mu, Allah kuma ya sa a dace ya kuma kare mu da dukkanin faruwan abin da zai sa wani ɓangaren jikinmu ya ƙone. Muna muku fatan alkhairi.